بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala ya bani damar faɗin daidai, ya tsare daga bin son zuciya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Mun yi magana akan maganar Tubba. Mala Abdullahi Dan Fodiyo ya soma magana cewa shi Tubba yana daga cikin Himyar, ƙabilar Himyari, daga cikin sarakunan ƙasar Yaman, tsoffin sarakuna na Yaman. Sunan shi As'adu ɗan Kuraf, alkunya shi Abu Kuraibi. Ya musulunta, ya bi addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma da ya musulunta dukkan mutanensa suka musulunta ta hannunsa. Sannan bayan haka sai mutanen nashi suka kafirce, sai Allah ya zarge su, bai zarge shi ba shi. Wannan Tubba, wa huwa allazi sara bil juyushi sharqan wa garban, shine wanda ya tahi da sojoji gabas da yamma, ya yaƙi, ya yi mulki mai ƙarfi kuma mai faɗi. Sannan wa asha malikan salasu mi'a sana, ya rayu yana mulki tsawon shekara 300. Wa huwa awwalu man kasal Ka'aba, shi a farkon wanda ya ma Ka'aba sutura. Da ita Ka'aba gini ce, ba ta da sutura, to sai mata sutura. Sannan wa habbaral hibra wa bana Samra Kanda, wato shine a farkon wanda ya zana wannan zane kuma ya gina birnin Samrakanda. Dan mulkin shi tun daga Yaman har ƙasar Iraki har Azerbaijana, duk wanga yanki na Samarkanda duk ƙarƙashin shi ne. Walamma raja'a min ash-sharqi, da ya dawo daga gabas, arada takhribal Madina, da ya shigo Hijaz sai ya yi nihin zai roshe Yasrib, ita Madina manzo sallallahu alaihi wasallam Yasriba, to zai roshe ta. Fa ukhbira, sai an ka bashi labari cewa a ilimi annaha muhajiratu nabi akhir al-umma, ita ce wurin hijirar annabin nan na ƙarshen zamani, muhajiru nabiyyu akhir zamani, ismuhu Ahmadu. Masana sun ka gaya mashi. Ban sarrafa an haci a to wanga gari na batta.
Kaga tun can bisa ga wannan riwaya, birnin Madina ya samu kariya saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun kahin annabin ya zo, tun ba a yi sanda aka faɗin haka, sai bayan ɗaruruwan shekaru aka yi Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Wa qala fil imani bi zalika rasul shi'ra, hamma yayi waƙa ta nuna yayi imani da wannan manzo din. Auda'ahu inda ahliha, sai aje waƙan hatta adduhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sun ka kawo wannan waƙa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da an ka kawo, an ka ce akwai Tubba, ga waƙar da ya taɓa yi game da kai, kuma an ka karanta, tana nan rubuce cikin littattafai. To wannan abin da malamai suka kawo kenan game da Tubba. Malam Abdullahi ya kwaso ya zo da shi, wallahu alam. Ya ce amma wa qad sahha, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu alaihi salamu qala: la tasubbu Tubba'an fa innahu kana musliman. Kar ku zagi Tubba'u, shi Tubba'u musulmi ne, ya musulunta tun a wancan lokaci. Wannan sai hana cewa kada a zage shi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi abin da ya sa ya ce wa fi sahihi, saboda hadisin ya inganta, la tasubbu Tubba, kada ku zagi Tubba'u domin Tubba'u musulmi ne. Kun san musulunci ya hana zagin musulmi, kuma ya sanya zagin musulmi ba gaira ba sabab, ba ramawa ba, fasikanci ne. Ina gwanayen zagi, ina gwanayen zagin mutane, su sun kware, kuma har alfahari yake, ni sai in zage kowa. Ana girgiza maka, ana iza maka, ana iza maka ƙasa. Yo, inda ka sani da baka yi ba. Sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, halatta kashe musulmi, yaƙi da musulmi ko kashe musulmi kafirci ne. An fahimta? Don haka haɗari ne ƙwarai da gaske. Wannan hadisi ya ce la tasubbu Tuba fa innahu kana, wata riwaya cewa yi kada ku zagi Tubba'u, rajulan salihan, mutum ne na kirki, game da Imamul Qurtubi ya hitar da hadisin, kuma Hakimu ya hitar da hadisin, ya inganta shi, kuma Imamu Zahabi ya zo ya tabbatar da ingancin wannan na cewa kada a zage shi. To amma akwai inda ake da saɓani. Imamul Qurtubi rahimahullahu ya ce waqtalafa waqtulifa hal kana nabiyyan aw malikan. Akwai saɓani daɗa juna sani tsakanin malamai, shin Tubba'u annabi ne ko sarki ne kawai? In dan sarki, duk kowa ya san sarki ne, kuma sarkin duniya, ya yi mulki mai faɗi. To amma shin annabi ne? An tambayi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, to wai Tubba ɗin nan ya yake? Sai ce kana Tubba'u nabiya. Shi a fahimtar Ibn Abbas cewa Tubba'u annabi ne. Aka je an ka tambayi Kabu, ya ce a kana Tubba'u malikan minal muluki, shi sarki ne daga cikin sarakuna, ya zo lokacin da ana bokanci, ya samu ilimi, kuma Allah ya bashi, ya karɓi addinin ahlul kitabi, fa aslama. To wannan suna cikin waɗanda ake da saɓani, amma saɓanin shi bai kai ƙarhin saɓanin Zulƙarnaini ba, wanda wani ya ce wa Zulƙarnaini lam yu'raf nabiyyan kaza Luqmanu fa hazar an jidali, in ji mai Bada'ul Amali. Shi kai tsaye ta ce a Zulƙarnaini ba annabi ba ne, haka nan Luqmanu ba annabi ba ne, kabar jidali. Shi ya zaɓi abin da ya rinjaya. Me yasa an kai saɓani game da Zulƙarnaini? Kissa shi da Allah ya bayar, ya Zulƙarnaini, kulna ya Zulƙarnaini. To kaga in ta wahayi ce ya zama annabi. Kulna ya Zulƙarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhiza fihim husna. To cewa kulna, to da sauran kissar Zulƙarnaini. Shi kuma Luqmanu, sura shida akwai cikin Alkur'ani mai girma, Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To sai suka ce annabi ne kenan. To wasu sun ka ce ba annabi ba. Sai Khaliru shi ma sai da an kai saɓani, har mala ya ce wal khulfu fil hidri shahirun shahirun munjali. Amma saɓani ga Haliru shi wannan shahararre ne kuma bayyananne, shin annabi ne ko waliyi? An fahimta? Shi dai Luqmanu mallami ne mai da'awa. Iskandar shine Zulkarnaini ne, basarake ne cikin sarakunan da na mallaki duniya, kamar irin wanga Tubba'u, irin su masu manyan sarauta. To shi ko wannan Haliru, to shi abin ya yi, an fahimta, tun da bawan Allah da ka adda wannan mawkifi gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, in bi ka ka koya man abin da an ka sanar da kai na shari'a. Wa ka faɗin haka? Annabin Allah, manzon Allah, wanda shi an na uku cikin halitta Allah daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim sai Annabi Musa wurin Ahlus sunna, babu kamar su. Sannan tsakanin Annabi Isa da Annabi Nuhu shi adda saɓani. To gashi wanda suka yi, gashi yana gaya ma Musa har gaban Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce fa'aradana, fa'ara ya fara da cewa wata fa'arattu, fa'aradana, sannan fa'ara da rabbuka. To shine wasu, to magana mahirin jaye Zulkarnaini annabin Allah ne, wato Zulkar ba Zulkar bin Hiliru, Hiliru annabin Allah ne. Inda dai saɓani yake cewa an ɗauke shi ba shi nan, to ingantaccen magana dai a'a, wanda dai Ahlus sunna suka ittifaki cewa an ɗauke shi yana nan da rai, shine Annabi Isa Almasihu alaihi salatu wassalam. Shi ma Idris, wa rafa'nahu makanan aliyya, Annabi Idris alaihi salatu wassalam. To shi an ɗauke shi ɗin ne gaba ɗaya ko ba? To shi wannan akwai maganganu gare shi. To wannan haka abin yake game da shi wannan Tubba'u. Ya yi aiki ƙwarai, ya yi hidima. To kuma shi ya fara yi ma Annabi hidima alaihi salatu wassalamu tun kahin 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 Annabi ɗin. Kuma irin wanga ilimi suna da shi da yawa na alamomin annabawa da alamomin bayin Allah. Allah yana iya haskaka ma wasu. Shi yasa nan ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ji kanshi,
Amin.
Cikin kasidan nan abin nan ta Waziri, Dr. Waziri Junaidu, Allah ya mashi rahama.
Amin.
Kafaka bisharatul waliyati basharat bihi qabla miladin wa zamun su azmani. Wata Ummu Hani malama da an kai nan ƙasa Hausa, babban malama ce tun kafin Shehu Usmanu ita an kai ta, take cewa wagga ƙasa ta Hausa akwai abin da aka hasashe na annuri, Allah zai tadda wani mallami ya jaddada addini. Ai ana samun irin waɗannan ko ga mutane zato zato, wani a yi tunanin an yawai ko wurin ga akwai taska. Musamman malaman makaranta suna gano wasu alamomi ga ɗalibansu, saboda suna zama da ɗalibai sosai, suna gano halaye, suna gano halaye. Shi yasa cikin wuraren da aka neman taskiya, in za a auri yarinya, a je ga malaman makaranta, akwai abin da su suka iya ba da labari, saboda suna tare da ita awoyi. To sannan wani abu kuma sai gida, sai unguwa, cikin abubuwan da aka so a yi bincike. Shi ma in malamin makaranta ne, to a je a tambayi malaman makarantar nan.
Do Allah, me kuka cewa game da abokin kuwa ne? Shi ba ɗalibai za a tambaya ba, don yana yi musu bulala su, shi ba da taskiya wurin ɗalibai, yana yi musu hukunci. To wannan shi ne taskiya. To shi yasa aka yadda kuma ita adda wuya taskiya aure, don fa ko kanan ka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗiyanka biyu sun ka tai wurin biɗa aure gida guda, to an ka tambaye ka halin su, sai ka faɗi cewa to wane ya hi kaza, wane shi kenan. Dole ne sai ka faɗi kuma abin da ka sani, ga kai ƙari abin da ka sani. Tunda mun ga khairul bariya alaihi salatu wassalam, an zo an tambaye shi, almajiran shi ne suka zo biɗa aure. Ita matar nan ta zo, ya Rasulallah, guda za ka zaɓan man cikinsu, na ba ka zaɓi. Ya ce to wane dai su uluku, ba wai don yana talaka ba, mutum ne mai ruwa, mai riƙon abu ga hannu, in ya bai kusa ana samu magidanci mai rowa. Na akwai shi, ya ɗaga hannu. Wanda yana yi matan shi rowa ya ɗaga hannu.
Za su ɗaga.
Ah, to mun ga dai sarkin Makka miloniya Abu Sufyanu radiyallahu anhu, matan shi ta zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, inna zauji Aba Sufyan, watan mijina Abu Sufyan kuma mai dukiya ne, amma mutum ne mai rowa. Kullum abin da ya bani bai isa ta da ni da iyalina, sai in na ɗiba bai sani ba. To ya Rasulallah, ina neman hukuncin Allah. Sanda ta yi zo ga tambaya halal da haram, ba ta yi kwana 10 da shiga musulunci ba.
Allahu akbar.
Tana musulunta ta zo ta yi wannan tambaya. Ya ce ki ɗiba min malihi ma ya kafi bil ma'ruf. To wanda yana da amma yana yin rowa, ita wannan shahihun ana jarabar mai mulki da ita, mai kuɗi ana jarabar shi da ita. An ga cikin sarakunan Banul Abbas sai da an ka hamɓarar da wani saboda albashin mutane. Shi akwai kuɗin da an zo an ce to albashi, sai a zo a tara, ya ce a kyar, sai ga tarin zinarin da za a biya albashi, ce kai ya yawa. Za ci to ranka ne da za a ci Allah ku dan ƙara, kai na ga ya ciwo, ku dan ƙara wannan abu albashi, wani kuɗi za a kwashe don a ba mutane. To ma'aikata ne, ranka ya daɗe, ce to ku dai tsaurara. To Allah taimake ka, ka ba da dama a biya sojoji, kaga su suna hilin daga. Tunda kun san jami'in tsaro shi za a fa ɗauke shi daga inda yake. Ko yanzu ba ka gani, ga munan wurin tafsiri yanzu wasu jami'an tsaro na can cikin daji, wani cikin rana an ka yana ma iya tare ka kai. Ni ga fahimta ta, duk wanda an ka tara, jami'in tsaro ya tara, ya tsaya in dai bincike zai yi na aiki, in ya ki tsayawa ya kamata a yi mashi hukunci, don ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Kai ba ka zuwa ka tsaya cikin rana cikin daji, a ɗauki mutum daga iyalin shi ya je ya tsaya ya tambaye ka, in ba dan wasu na ɓata kansu ba, zaton da aka yi cewa suna an san wani abu, amma dai zato ne. To dan me za a kai mutum a aje shi, an raba shi da iyalin shi, kuma ya tarbe ka ɗai ka ce haba, in ba mu ba wasu wurare to har sun isa kai wane ne da za a zo a yi maka tsaye ga titi? Allo za a sawa kif littaftish. Duba Saudiya duk ta alamomin su, Misira ma za ka ga kif, kai maguzawa ma Indiyan, kai ka ga doka, ga 'yan sanda can zanna an sa stop kawai, ka zo da takardunka ka kawo kanka, jami'in tsaro yana nan zanne. Allah gwada mana mu kai haka Najeriya. Amma mu wasu sai da sanduna, da sanduna ma aka taron titi. Haba, wani ma sai abin nan ne. To bi ka kawo haka nan ne rashin doka da oda da kuma laihinsu su kansu jami'an tsaro din. Ya an ka tsaya ga gaskiya, wallahi ko an ce wuce ta wuce dawa haka yi. To ina ga sa an sa abin nan ne, an sa wa titi rada, ana kallo an tare ka, ka ki wuce abin nan ne. Ba shi yasa muna wurin dajin ka aka tawa malam mun koma kamar dabbobi.
Danja ka tsaya wani ya samu wucewa, 'yan mintota ka wuce. Wani abin da agwaninta shi daɗa wani wayo ne ɗan Najeriya, wani wayo ne, amma sunan wannan wayon ɗan Najeriya, ko kuma mu ce to kila ba ko ina aka ba, wani wayo ne ɗan Gusau. Kawai wani mutum kaga wani mutum kamar dattijo, ba magana su yara masu abubuwan hawa, ka ga da gangan. Don mutum ya san kyamara ta ɗauke shi yana can, sai a ji alal aƙalli ka yi kwana nawa banda tara da za a yi maka, ka je a anshi ado abin hawan naka a aji. Sannan shin kun san rashin tsayawar jewa mutane ne cikin halaka? Kwamma ma wanga da wancan, shi wancan zaton mota ka ba ta da kaza ba ta da kai wanda aka yi ga titi, to wanga ya yi illa. Rashin tsaya wurin danja wallahi jewa mutane cikin halaka ne. Kai ka halakar da kanka ko ka jewa wani. Wani na ganin an bashi yana tasowa, sai ga wani ɗan baƙin garaje, shi ba zai iya tsaya ba, fit ya wuce a buge shi. Duk irin waɗannan abubuwa an sha kashe mutane. To ƙin mutuntawa ga wanda ke abin nan ne tsaro, to sai sun ka ce a biya jami'an tsaro, ya ce ko su a ƙara jinkiri. To dan nan dai bawan Allah na har ya kai aka yi mashi juyin mulki saboda tsananin rowa. Amma hau lokacin shi akwai kuɗi, ga kuɗin. To ita rowa wata irin abu ce shi wata. To sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wannan su'ulukun ne. Shi kowa ne yana bugu, Annabi ya san yana bugu, don fassara guda cikin la yada'u asa, bai aje sanda daga wuyan shi, shi yanzu yanzu ya kasa sanda ya buge shi. A fassara ta farko ba mai, akwai fassara ta biyu cewa wanda bai zama ne, wanda koyaushe yana unguwa, kun san shi ma illa ce, wanda in ya sullata ya sullata, yanzu wani sai ya sullata ya ban mata shekara guda, shekara 2, abubuwan ba gashi har sun yawa ba yanzu. Wasu in ba a sani ba sai a je a ce uwaye sun kashe aure. Kuma kullum muna ba da fatawa, wallahi bai halatta ko matar ɗanka, in dai ba mahaukaci ba ne ko ƙaramin yaro, kai uba ka ce ka ba ta takarda, bai halatta ba. Kuma ba ka da wannan sulɗa, kai mahaifin shi ba ka da wannan iko. Wanda ɗaya an ka ba ikon ya ba ta takarda mutum guda ne, shine alƙali na shari'a. Kuma in faɗi mana fili ga halin yanzu, ko da emiya ba zai cewa ya raba auren nan ba. Kaga shi uba ne na al'umma ko da mulki ga hannunsu yake kahin da baya, to ko shi ba zai raba aure ba. Ko emiya ya ce na ba ta dama ta yi aure, bai yi ba, balle uban ƙasa, balle hakimi, balle kai mai unguwa ka ce shi kenan. Sannan ko liman da sarkin malamai da shugaban majalisar malamai da wa wani ya ce shi kenan. Mu yanzu an ka zo wajen mu sai mu ce to an yi bincike haka, to sai mu tura a ta wurin alkali. Kaga ko majalisar malamai wadda an majalisa ta koli ga addini a jiha, amma ba mu taɓa cewa mu mun kashe auren ba. Ka san ko majalisar malamai mai ba da shawara, in ka kalli girman wasu membobi da a ciki, alƙalin alƙalai wakili ne, mai girman alƙalin alƙalai na jiha wakili ne, kwamishinan lamuran addini wakili ne, mai ba da shawara, mai ba gwamnati shawara kan harkokin addini wakili ne ciki madadin kujerar shi, shugaban Hizba wakili ne ciki. To da sauran duka manya-manyan mutane waɗanda an ka ɗauko misali, ko da ka ga wasu ƙila kana ce ai ƙanana ne an ka sa ciki, to je ka duba ka gani. To amma ba mu taɓa cewa ta kawo mana ya tahiya ta ba mu cewa ki je ki aure ko kuma baban shi ya baki takarda, a'a, alƙalin shari'a. Kuma yanzu tana nan ta haifar da fitina da ɗan da uban da ɗiyan gidan. Me ya faru? Ya daɗe bai nan niya. Ubanta ya zo ya isko uba ne, uba ne ya ce shi lalle takarda ya kaso, wahalar ga ta isa. Uba ne ya ce mu je wurin malam. To sai an kai rashin sa'a wurin mallam ɗin da an ka ta yi ba faƙihi an ka ta yi wurin shi ba. Shi ko fatawa wurin faƙihi aka zuwa, ba mai wa'azi ba, ba liman ba, ba wanda duk an ka ce ma liman ba ka ce ka ta mala yana tambaya, a'a, ba da an ce abin nan mai wa'azi ba za ta mala yana tambaya, a'a, sai faƙihi masanin shari'a.
Yanzu kana cewa duk wanda kaga ya iya turanci sai ka ce, "Yawwa, to na ga ka iya turanci, to zo gwada man kaza." Ai ba layin shi ba ne. Sai wanda ya karanci wannan shi yayi hushi da kai, to ya mutu yayi abin da zai yi. In ka bi doka Allah, wanda duk ya hushi da kai ba ruwanka da wannan ne, shi ke. An fahimta? To bari a ce wai malami da almajiran shi, ‘ya'yan shi, almajiran guda biyu duk suka zo sun ka nemi wata ɗiyar shi, sai ya yi bincike, kowane ya yarda da shi kuma ya yarda da halin kowa. Sai malamin ya zo ya shawara ya ce, "To abin da za a yi yanzu, kowane su ni ina ba shi aure, na yarda da shi, to amma bari mu kalli wa ta iso ita, shi kenan sai mu auren mashi, sai a ba shi haƙuri." An gama. Ta zaɓi wadda ta yi so. Malamin ya yanka sadaki. Bara bara an kai, bara an kai shekara ta biyu kenan. Tun daga ran nan shi wannan ɗalibin guda ya yi kwashe ko matsan shi ya yanke ma malamin. Wai shi ne an ka tare shi, wani wanda ya san ya ce, "Ina malam?" Ya ce, "Ai mun fancame da shi." Ya fancame da malam ɗin. Mun fancame da shi, ba ni ba shi. Har wani wuri ka zuwa, wallahi har dandalin shan shayi ya ce, "Ai wannan malami azzalumi ne." Don Allah ku yi hukunci jama'a, mi azzaluncin da malamin nan ya yi? Shi kan shi in yake ce to ya zai yi? Ana aura ma diya namiji biyu, dole guda. Ko bari ka gani sai haka ta faru, sai an yi mashi haka. Allah shirya shi ya shirya waɗanda ba su son gaskiya. To shine wannan kun ji shawara in an ka tafi a wajen sha'anin neman aure. To bayan wannan niyya mun ji maganar Tubba, Allah ya yi tambaya, sannan ya faɗi matsayin shi da sauransu. To sannan mun ji cewa ga matsayin shi kuma ba a zagin shi. Mun ji saɓani akan annabi ne ko ba annabi ba. To mun ji abubuwan da suka biyo baya. To sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba. In an ce al-arda, ardina aka ne. Wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su, la'ibina, ba wargi muka yi ba. Masu tsammanin abin wasa ne kawai. Can ai a fassara aya mai fassara idahul qur'ani bil qur'an, sai ka ɗauko afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Kuna tsammanin mahalicci ku ne don wasa? Kun ji wannan ta ƙarfafa waccan niyya. Shi Allah ya ce ba mu halicci, ba ma mu din ba. Nan yana magana khalaqnakum, dan adam ko. To da sammai da ƙasan da abin da a cikin su, Allah ya ce kuna tsammanin wargi ne muka yi? Shi ko can ku mutane kuna tsammanin mahalicci ku dan wasa kawai a zo a yi ta wasa? In kun lura su rayuwar magalubi alaihim da zalina, wallahi su wasa yau ita ta komai. Shi yasa yau wanga duniya da ake ciki da wanga karni, shahararren ɗan ƙwallo ya hi tsada, ya hi kima da daraja bisa ga shahararren malami na duniya. Ko ba haka ba ne? Ku diba da aka cinikin 'yan ƙwallo. Yau wani malami wa'azi ɗaya ya ce a diba don ƙasar shi aka zo da ɗan ƙwallo, ya kalli ƙasar nan irin halin da addini ya kason gudunmawa, ya kalli ga fukara can wasu yankuna, amma gwamnatin shi ta saye ɗan ƙwallo biliyoyin kuɗi. Ta ɗauki kwantaragi wani ɗan ƙwallo aka kwashi cadaddun kuɗi. Malamin na abin bai daɗi ba, sai ya magana. Ko da ya magana sai an ka kamo shi, ce ya yi ma gwamnati shishigi, sai an ka cinna shi gidan yari. Har yanzu yana gidan yari. Sai ya isa shi ke da har yanzu yana cikin gidan yari. Ƙasar musulmi wacce an kai haka, kuma ba hon ƙalubalantar gwamnati ba, kamar yadda ma Najeriya, ita Najeriya yanci gare ta, ba kamar haka nan ba.
Abubuwan da ya bayani cewa da ana shawara da malamai, wannan al'amari ya yi tsada, wannan mutum. Sannan kafirin nan ya faɗi sharuɗa. To zan fa zauna, amma fa ni ina da sharuɗa. Ba da bin dokokin addini ko guda, dokokin ku na shari'a ba da bin ko guda. Abin da yan ka roƙe shi, to don Allah ko kana iya, in dai za ka sha giyar ka ɓoye. Ci a to abin da ya saba in ɓoye, in ɓoye. Yana da yarinya shi, an ka ce ana roƙon ta ɗan rihe kanta, ta ce a sharuɗa dai ga sunan ne. To duniyar wargi kenan, duniyar wasa ce, la'ibu wa lahau, yanzu duniyar wasa ce. Ah, jama'a, masu tsaron ƙasa, sojoji, 'yan sanda da sauran securities waɗanda ake da su, wanda a ba su babban muhimmanci, amma tsakani da Allah, da su da 'yan wasa, wahi muhimmanci ta wani ɓangare?
'Yan wasa.
To yau ɗai ta kai haka, duniyar wasa an ka fuskanta. To Ubangiji ya ce ban halicce sama da ƙasa don wasa ba, da abin da a tsakanin sammai da ƙasa. Abinda wani malami ka cewa ga ɗan adam, law kana za lubbin la aiqana annahu ma kana unshi'a batilan aw andadi, kalla wala lil khuldi fi dunya wala liyakuna aqsa aishuhu aw aisha badi. Inda mutum na da hankali da ya tabbatar da cewa ba don wasa Allah ya halicce shi ba. To su ko sun ce wasa, kuma abin da aka so a ɗauke mana hankali, a ɗauke mana hankali ga wasa. Yanzu duk sanda an ka ga dama sai a sa wata irin muhimmiyar wasa, sa ƙwallo, wata ƙwallo da an kai ta Afirka ta ci malamai a Tunisia, don har mutum ƙasar ta canye saboda an sa ƙwallon kuma cikin Ramadana. Ita can hukumar ƙwallon ƙafa ta yi tsaye cikin Ramadana, an tambaye ta cewa to Tunisia, ita kuma hukuma ta ce a ita ba a gitta mai abubuwan da ta sa. Majalisar ta ta zauna ta ce wannan ƙwallo za a yi ta wannan lokaci. Shugaban ƙasar na wannan lokaci ya ce da shi da ministan wasanni cewa to amma ko gaskiya gashi ana azumi kuma ana zahi, wannan ko azumi zai kawo mana cikas ga ƙwallon nan. To ya za a yi? A biɗi mufti ya ba da fatawa duk a aji azumi. Aka kira muftin ƙasa, ga ta malam, kaga ga babban aikin ga da a gabanmu, to kuma ga azumin ga ya zo. Don haka ka yi fatawa mu haɗa ma duniya, mu haɗa ma ƙasanmu, halal ne duk a aji azumi baki ɗaya. Sai ce a abin da nika fatawa, Allah ya ce wanda ya zamo minkum, wa man kana minkum maridan aw ala safari, mara lahiya da matahi, shi an ka ce aji azumi. Sai faɗi ga waɗanda shari'a ta ce aji azumi. Inda yaƙi ne za a ta saboda tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, ya ce do a aji azumi. E to ai ka bayar, ka tuna fa ƙwallo ce ita ce za ta jawo ma ƙasa girma. Ya ce to ga Allah taimake ka, gaskiya ba ni da wannan fatawa. Ba ka iya zuwa ka samo mana hadisan da za ka sa? Ya ce ai ba ni ma Allah shi iyaka ta in waɗi abin da an ka ce. Sai shugaban ƙasa ya hasala, to sai dai ka sauka kujerar dan da aka ce to ina godiya. Ya sauka, aka mai da shi, sai an ka kira wani. Kana iya ci a ƙwarai ko? Sai sa an ka rubuta cewa nazaran bi anna la'ibal qurra al-yawm min a'zamil jihadi, fa inna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila Badarin afdara wa amara bil iftar hatta qala lil ladzina lan yuftiru al-usad. Dibin abin da ya faru, ita dai ƙwallo yanzu jihadi ce ga ra'ayin shi. To sannan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai yan Badar su aji, to ni ma ina ba da fatawa ya halatta aji azumi. To an ka bashi Aka mayar mashi da kujera, aka sa mashi wannan kujera, aka ba shi kyaututtuka, aka sai mashi kantayen mota da komai, shi kenan. To sai dai shi ma akwai za a saɓani da shi. Sai ministan wasanni ya ce ta ai wagga fatawa fa malam ya ba da ita ga matahiya da waɗanda sun ka baro garuruwan su zuwa kallon ƙwallo. To 'yan gari da za su je kallon ƙwallon muka son a ba da fatawar su ma su aji azumi, domin in suna azumi ba su iya rin kuwa ta ƙarfafa abin nan ɗinsu, kulob ɗinsu, ba su iya kuwa wanda za a ƙarfafa. 'Yan Tunisia sun zo, aka ce a da mallam dawo ka ba da fatawar duk wanda zai halarci ƙwallon nan ya aji azumi. Ya ce a'a, ku dai hankuri da waccan da ni bayar. To bai bayar ba. To wani malami ma ya ce to mafi yawa ai su samarin su ma su duk ba su azumin wasu. Tunisia fa gidan musulunci. Ana magana Tunisia fa, nan ne an kai birnin Kairawana. Kairawana in ban da Makka da Madina da Kufa da Basra, musulmi ba su da garin da ya kai Kairawana. An fahimta? Tuntuni an kai wannan birni na Kairawana, kuma har yanzu Tunisia kashi 99.9 duk musulmi ne. Na an kai su Ibnu Abi Zaid da shehunan malamai, amma kuma yanzu ba a shari'ar musulunci, kuma faɗa aka yi da shari'ar musulunci. Hijabi ma an yi faɗa da shi a Tunisia. Hijabi an yi faɗa da lizzakar mislu hazzul unsayeni, kowa san faɗan da an kai. A ba mata sun ce wallahi ba su yarda da wannan ba, an walakantar da su. Wancan shugaban ƙasa ya ce to na janye maku wannan ne, wai na janye ya ilahi. Kuma an ka tambaye mu na yanzu cewa anya shugaban ƙasa bai ridda ba? Ya ce ai waliyu amrul musulmi ne, shugaba ne, dole a yi biyayya gare shi ga abin da ya ga maslaha. Mun sani wanda abin yake, amma saboda maslaha, domin ai ita maslaha ka sasanta da tura wannan da sauransu da komai. To ita an kai irin wannan ne. To wasa, a'a. To shi yasa ita waga duniya yau masu wasannin ƙwallo, wasannin kwaikwayo, wasannin su ne. To sai ce wato wa ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicce su ba sai da gaskiya, walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mai yawansu ba su sani ba. Na'am.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Na'am.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Subhanahu wa ta'ala ce inna yawmal fasli, lalle yinin nan na rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma rarrabawa tsakanin mutum da masoya. Ai ranar mutuwa ranar rabuwa ce. Kana ji kana gani, ka bar masoyanka, ka bar dukiyarka, ka bar komi. An fassara ta da yawmul fasali, ko dai ranar mutuwa ko waccan rana ta alkiyama. Amma duk fassara da kun ga Malam Abdullahi ya ware waɗi, to ita ta hi ƙarhi. Yauma kuma ga abin da zai ƙarfafa, ya ce miƙato miƙatin su ce ajma'i na gaba ɗai, nan ne matattara na ko'ina. To yawmal fasal ran nan za a tattaru. Kaga ya ƙara ƙarfafa wancan fassara. Yauma, yinin da la yughni maulan, masoyi, makusanci, aboki, to bai iya umfani ya tunkuɗe shay'an komi an maulan daga wanda ya kaso. Kana son mutum baka iya tunkuɗe mishi, nan kana tunkuɗe wa mutum abin da kaka iyawa, ko rashin lahiya ce ko bashi, kana iya tunkuɗe ka taimaka mishi, amma can babu. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba ko sun nemi taimako. Wa damiru lil maula al awwal wal jam'u bi itibari al ma'ana illi annahu amu. Abin da yasa an kai jam'i kenan don lura da ma'ana. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ma rahama, bil afwi anhu, Allah ya yi mashi, wa qubuli shafa'a min almu'minina, da karɓar ceto daga mu'minai. Fa ba'dhum yashfa'u fi ba'din, wasu mu'minai za su yi ceto fi ba'alin bi iznillahi, amma da iznin Allah. Yadda da za a yi ceto aqida ce ta Ahlus sunna, akwai ceto ranar alkiyama, amma kuma babu wani annabi ma annabi ma annaba masu girma Babu wani annabi da zai yi ceto sai da izinin Allah, balle wani wali, balle wani bawan Allah na gargari. Akwai ceton wata shafa'atul amma, wanda ma za a baka dama kai ka tsallake ka shiga aljanna. Allah ya ce to je cikin mutane wasu waɗanda sun kai maka abin ƙwarai, ka je ka ceto mutum kaza. Wannan ne malamai suka ce duk wanda ya haddace Alkur'ani mai girma ya yi aiki da shi, Allah yana ba shi ceton wasu mutum 70 banda baban shi da inna shi da malamin da ya karantar da shi, ana ba shi ceton su. Babban malamin addini ana ba shi ceto. To nan ne za a yi wannan ceto. Ya ce innahu, lalle Allah, huwal azizu, shine mabuwayi, allazi algalib, la yansuru man khazalahu, la yunsaru man khazalahu, duk wanda Allah ya yarba ba mai taimakon shi. Arrahimu, kuma Allah shine mai rahama, liman arada an yarhamahu, wanda duk yayi nihin yayi mashi rahama to Allah zai mashi rahama. Na'am. To kasancewar to bismillah.
Allah ya saka malamai da alhairi. A yau mun kwana aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka, suratul.